Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي. ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي. لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana muwasalan wannan dirasa namu mai albarka a cikin wannan littafi mai albarka na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A yau muna 13 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447. Karatunmu da ya gabata a jiya ya ɗauko mana dogon bayani ne game da wato ɗaharatu nasabihi sallallahu alaihi wa sallama wa nazahatihi min al-aqzari wal arjas. Yana mana bayanin tsarkin nasaban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko wannan hasken nan daga alamul arwah aka kawo shi zuwa ga alamul ajsad, da kuma yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin istifa'i da intiqa'in wanda za su ɗauko wannan hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk gurin da Allah ya raba ƙabila biyu, to dai ɗauki annabi ya sanya shi a mafi alkhairi daga cikin ƙabilun. Lam tatasha'a shu'batani illa kuntu fi khairihima, ba wani guri da za a rabu gida biyu sai na kasance ina daga cikin mafi alkhairin su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau za mu tashi a hadisin nan na Abdullah ibn Abbas, wanda yake shine turjumanul Qur'an, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kanat ruhuhu nuran bayna yaday Allah tabaraka wa ta'ala qabla an yakhluqa Adama bi alfai amin. Yusabbihu zalika an-nur wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi. فلما خلق الله آدم ألقى ذلك النور في صلبه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فأهبطني الله إلى الأرض في صلب آدم، وجعلني في صلب نوح، وقذف بي في صلب إبراهيم، ثم لم يزل الله تعالى ينقلني من الأصلاب الكريمة والأرحام الطاهرة حتى أخرجني من أبوي لم يلتقيا على سفاح قط. Wannan hadisi na Abdullah ibn Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kanat ruhuhu nuran bayna yaday Allah, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ruhinsa ta kasance wani haske ne a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Damar ruhin annabi shine awwalu mawjudun awjadahu Allah Tabaraka wa ta'ala. Farkon abin samu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara samar da shi daga halaran babu. Nuruhu awwalul wujud wujudan, fa huwa aslul usuli wal anjali. Lam yazal nuruhu bi'ainin ilahin fi intikalin fil kauni ba'da intikali, hatta iza halla diya wa tajalla fi abdil ilahi al-ali al-ali. Sheikhul Islam radiyallahu anhu yana faɗa mana a cikin kasidansa ta Nurul Basari fi sirati Sayyidil Bashar, yana cewa nuruhu awwalul wujud wujudan, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce farkon samuwa a cikin samammu, fa huwa aslul usuli wal anjali, wato hasken nan nasa ita ne tushen samuwan komai, hasken sa aka fara samarwa kafin Allah ya samar da komai. Lam yazal nuruhu bi ainin ilahin fi intiqalin fil kauni ba'da intiqalin, hasken annabi bai gushe ba yana ƙarƙashin inaya da kulawar Allah, fi intiqalin fil kauni ba'da intiqalin, wato yana intiqali a kaunu, wato daga wannan duniyan zuwa bayan wani duniya. Idan babu caji a ɗauko mana fa ba. Fi intiqalin fil kauni ba'da intiqali, wato yana jujjuyawa a cikin wato ka'inatu daga wannan duniya din zuwa ga wannan duniya din, hatta idza hallat diya wa tajalla, har wannan hasken nan wato ya zo ya bayyana, yayi tajalli fi Abdul Ilahi al-Ali al-Ali, a jikin Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa sallama. To shine abin da Allah ya fara samarwa babu. Lokacin da Allah yake cikin wato kaɗaitar zatinsa kafin Allah ya halicci komai, kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Lokacin Allah bai tare da komai, to da Allah ya nufi ya samar da halitta, Abinda Allah fara halitta shine Allah ya halicci ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga haskensa. Shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kanat ruhuhu nuran bayna yadayi Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ruhin annabi ya kasance wani haske ne wanda yake gaban Allah Tabaraka wa ta'ala qabla an yakhluqa Adama bi alfai amin, tun kafin Allah ya halicci gangan jikin Annabi Adamu da shekara 2000. To kaga yana nuna maka cewa shi Annabi Adamu shi Abul bashar ne, Annabi Muhammadu kuma shine Abul arwah. To al arwahu su Allah ya fara halitta a alamil malakuti kafin Allah ya halicci al ajsadu. To saboda haka ruhi su sun gabaci jiki. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Wato su ruhi wato wasu runduna ne da Allah ya tara su a alamul malakuti. Fama ta'arafa minha i'talafa, duk ruhin da suka samu at-ta'aruf to suka samu al-i'tilaf, wa ma tanakara minha iktalaf. Yusabbihu zalika an-nuru wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi. Wannan nuraniyan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana yin tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'annan mala'ikun Allah suna yin tasbihi tare da tasbihin wato wannan ruhi na Annabi Muhammad. Wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya fara bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala kafin wani ya bauta wa Allah. Kuma Annabi shi ya bauta wa Allah da irin kaifiyan da babu wanda ya bauta da, wato ba wanda ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da irin wannan kaifiya din. Shi yasa Allah yake faɗa mana Alqur'ani, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ka faɗa musu ya Rasulullah, in dai har Allah Ar-Rahmanu zai riƙi ɗa, to ya Rasulullah ka faɗa musu kai ne awwalul abidina, kai ka fara bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala kafin wani halitta ya bautawa Allah. Shine awwalul abidina kenan, farkon wanda ya fara bautawa Allah. To a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi, ya halicci ruhin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin a zo a sanya wannan hasken a tsatsan Annabi Adamu ya fito zuwa ga wannan sura ta gangan jiki, to wannan ruhin annabin nan bautan Allah Tabaraka wa ta'ala take ta yi. Bayan Allah ya halicci ruhin annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu hujubat, waɗansu hijabai na haske, wanda wannan hijaban guda 12 ne Allah ya halicce su. Tun daga hijabul karamati, hijabul minnati, hijabul azmati, hijabul karamati, har zuwa hijabul qudrati, hijabul shafa'a. Suna nan hijabai ne guda 12 wanda Allah ya halitta na haske. Waɗannan hijaban nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shekaru dubbai a cikin kowane hijabi yana bauta wa Allah da wani irin nau'in bauta na tasbihi. Shine yusabbihu dhalika an-nuru wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi. Wannan hasken nan na annabi yana yin tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, yana tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin babu kowa babu komai sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma wannan hasken nan na ruhin manzon Allah wanda Allah ya samar da shi daga haske. Wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi. Sa'annan mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala su ma suna yin tasbihi ne da wannan tasbihin nan na manzon Allah. Abinda annabi ya faɗa na tasbihi wa Allah su ma su suke maimaita shi. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ni na fara bautan Allah, inji Annabi Muhammad. Haka Allah ya faɗa mana cikin Alqur'ani. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya bayyana wannan wato hasken nan na manzon Allah ta fito cikin irin wannan alam namu, cikin irin wannan duniya namu, da irin wannan gangan jiki irin na bashariya na ɗan adam, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsara halittan gangan jikin Annabi Adam, domin Annabi Adamu ya zama wasila ne, ma'ana wani tsani ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauko wannan nuraniyan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wannan alam namu na alamul ajsad. To a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga tabo, ya umarci mala'ika ya je ya ɗibo masa nau'in ƙasa da duk ake da shi a duniya, da farin ƙasa da jan ƙasa da kowane irin nau'i, aka zo aka kwaɓa da ma'ut tasnimi, aka kawwana wannan jismaniyan nan na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan an kawwana wannan jismaniya na Annabi Adam alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar shi a ƙofar aljanna yana zaune. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko ainihin babban hadafin nan nasa, shine wannan nuraniyan nan na Annabi Muhammadu da Allah yake son su yi masa dakonsa.
A kawo shi har ya bayyana a wannan duniya, sai Allah sai ya ɗauka sai ya sanya shi fi sulbi Adam, a tsatsan Annabi Adam alayhi salam. To mala'iku suna wucewa gidan aljanna sai suna ganin wannan hasken nan a bayan Annabi Adam yana mai matukan ɗaukan ido, yana ƙanshi, yana kyalkyali, sai suna tsayuwa sahu sahu a bayan Annabi Adamu. Har wata rana Annabi Adam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya busa masa rai, farkon abin da ya fara magana shine, ya Allah, na ga mala'iku suna tsayuwa a bayana sahu sahu, me suke yi? Allah ya ce suna kallon hasken nan na Annabi Muhammadu ne, annabin ƙarshen zamani, wanda zan fitar da shi daga cikin tsatsanka. Annabi Adam alayhi salam ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko wannan hasken ya dawo da shi ta gaban goshinsa, yanda waɗannan mala'ikun da suke zagowa suna tsayuwa a gabansa su bar tsayuwa a bayansa. Allah ya ɗauko wannan hasken ya dawo da shi goshin Annabi Adam alayhi salatu wassalam. To kaga a nan Annabi Adam alayhi salam ya zama wasila ne, ma'ana wani tsani ne da Allah ya saka shi domin Allah ya biyo da hasken manzon Allah ta fito ta cikin tsatsonsa. Kuma haka wannan hasken nan ya biyo ta tsatson Annabi Adamu alaihi salamu, ya dawo tsatson Annabi Shisu alaihi salamu, ya dawo tsatson Annabi wato Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail. Allah ya ta fito da annabi min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan, daga wannan annabin zuwa ga wannan annabin. Haka hasken manzon Allah ke ta intiƙali cikin bayin Allah tsarkaka rijalan wa nisa'an, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da wannan hasken nan, ma'ana ya zo mana a jiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shine falamma khalaqa Allahu Adama alqa dhalika an-nura fi sulbihi. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, sai ya ɗauki wannan hasken nan sai ya saka a tsatsansa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce fa ahbatani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam, sai Allah ya sako da ni zuwa ga wannan duniyan a cikin tsatsan nan na Annabi Adam. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako da Annabi Adamu daga gidan aljanna aka dawo da shi wannan gidan duniya din, to a lokacin akwai hasken nan na manzon Allah tana nan a tsatsan Annabi Adam yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rakkaba ta. Shi yasa malamai masana Allah suka ce hikiman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya saukar da Annabi Adam daga gidan aljanna shine domin Allah ya nuna wa halitta buwaya da girma da isa irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Annabi Adamu wannan doron duniya din, hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a jikinsa yanda Allah ya rakkaba shi a jikin tsatsonsa. Sa'annan waja'alani fi sulbi Nuhin, daga cikin wanda haske na ya biyo ta jikinsa in ji manzon Allah, sai Allah ya jefa haske na a jikin tsatsan Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu nan shine awwalul mursalina, shine farkon annabin da Allah ya fara aika shi zuwa ga wata al'umma. Ya je shekarar 50,000 yana kira, amma Allah na faɗa mana wa ma amana ma'ahu illa qalilun. To da Allah Tabaraka wa ta'ala duk gurin da ya jefa wannan hasken nan ad-durratul baida na manzon Allah, to Allah yana yin zaɓe. A cikin ƴaƴan Annabi Adamu baki ɗaya babu wanda Allah ya zaɓa wanda ya wuce Annabi Shisu, wanda shine ake ce masa wasiyyu Adama, wanda wannan hasken nan da ya intiƙali daga tsatsin Annabi Adam ya sauka a mahaifar Sayyidatuna Hawwa'u, to bai bayyana a jikin kowanne daga cikin ƴaƴayenta guda 40 ɗin nan ba, sai a jikin Annabi Shisu, wanda shi ya zo shi kaɗai ne ba tagwaye ba ne, domin ikraman linurul Muhammadi, domin a girmama wannan hasken nan na manzon Allah. Shi yasa Annabi Shisu ya zama da shine wasiyyu Adam. Annabi Adam yana masa wasiya yana cewa la taj'al hazan Nura illa fil mutahharati minan nisa'i. Wannan hasken nan da ya ta'allaka a jikinka, kar ka je ka sanya shi sai a cikin tsatson mata masu tsarki. Saboda dukkanin wanda hasken annabi ta biyo ta tsatsonsa, to wannan hasken tana bayyana a fiskansa, ana ganin alaman jamala da baha'i ta tare da shi. To kaga a matakin Annabi Adam sai da Allah ya zaba a cikin ‘ya'yansa, da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin jikokin Annabi Shisu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salamu. A cikin ‘ya'yan Annabi Nuhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda ake ce masa Sam. Akwai Samun, akwai Hamun, akwai Yafisu. Waɗannan su ne ‘ya'yan Annabi Nuhu alaihi salamu guda uku. To a cikinsu a Samun nan shine wato wanda ya zama nagari, wanda dukkanin jinsin Larabawa an samo su ne daga jinsin shi wannan Sam ɗin, shine ake cewa al-Arab min al-jinsi Sami, shine aka samu tsatsan Larabawa daga jikinsa. To dukkanin wanda wannan hasken ta zo ta tare da shi, Akwai wani abu da Allah tabaraka ta'ala ke bayyana shi na buwaya tattare da wannan hasken nan da ya ɗauka a jikinsa. Na daga cikin buwayan da Allah ya bayyana tattare da Annabi Adam shine Allah ya sanya mala'iku suka yi sujjada wa Annabi Adamu. Ainihin hadafin shine hannan hasken da yake jikinsa na Annabi Muhammadu nan. Suka ce innama sajadatul mala'ikatu linuril Muhammadi, sujjadan nan da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu sun yi ne domin wannan hasken nan na Annabi da yake jikinsa. Haka Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rakkabar da wannan hasken a jikinsa, wannan hasken shine sirrin da yasa jirgin Annabi Nuhu ta tsira lokacin tufana. Bal nutfatan tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlakul garaqu, sallallahu alaihi wa sallama. To bayan ta zo jikin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ta koma jikin ɗansa Samu, wanda shine ake cewa al-arab min al-jinsi sami kenan. Kaga a nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓangare mafi kyawu. To shine Annabi da kansa yake faɗa, ba wani gurin da za a zo a rabi gida biyu ko a ƙabila ko a gida sai Allah ya zaɓe ni ya sanya ni a ɓangare mafi alkhairi daga cikin wannan ƙabila ɗin. To haka a cikin Larabawan ma za mu gani yadda Allah ya tantance ƙabilu da dangi-dangi na Larabawa, tun daga al'arabul ba'ida zuwa ga al'arabul baqiya zuwa ga al'arab al'ariba al-musta'riba zuwa ga al'adnaniyuna zuwa ga qahdaniyuna zuwa rabi'a mudar. To dukkanin gurin da aka samu wato firqatani, an rabu gida biyu, to da ka samu Allah yana ɗauko hasken manzon Allah ya kawo shi zuwa ga mafi alkhairin wannan gurin ne, sallallahu alaihi wasallama. Daga tsatsan Annabi Nuhu alaihi salam, wa qadhafa fi sulbi Ibrahim, Allah ya sake ɗauko hasken nan nawa ya jefa a tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine ake ce masa Abul anbiya'i, wanda ƴaƴayensa da jikokinsa gabaki ɗayansu annabawa ne. Bayan an kawo shi tsatson Annabi Ibrahim, a nan ma Allah ya ta bayyana ajaibu tattare da Annabi Ibrahim, saboda wannan sirri na wannan hasken nan da ya ɗauka. Shine ma'anan min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan. Wannan hasken yana ta intikali ne daga wannan annabi zuwa ga wannan annabi har Allah ya fito mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin iyaye amjadin tsarkaka, sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da yake jikin Annabi Ibrahim, aka ce sirrin wannan hasken ne ya sanya lokacin da Namaruzu ya ɗauki Annabi Ibrahim akan majaujawa ya jefa shi a cikin wuta, Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Allah ya yi wannan ne domin dai a kiyaye wannan hasken nan da suka ɗauko shi har su kawo shi zuwa ga lokacin da ake so ya bayyana. Sa'an nan daga tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam, a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahima alaihi salamu, Allah ya zaɓi Annabi Ismailu. To a lokacin sai familin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta rabu da familin su Annabi Musa alaihi salam, ma'ana familin su Annabi Yusufa kenan, tunda shi Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa ne, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ne. To a cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim, Isma'ilu da Ishaqa, sai Allah ya ɗauki hasken nan sai ya kawo ta ta ɓangaren Annabi Isma'il alaihi salam. Ta ɓangaren Annabi Ishaqa kuma shine ya sako Annabi Yaquba, Annabi Yusufa da sauran ƴan uwansa har ya gangaro kan Annabi Musa da Haruna alaihi salam. Shi kuma Annabi a can kaga an ɗauke shi an kawo shi ɓangaren Annabi Isma'ilu alaihi salam, wanda shine ake ce masa Jaddul Arab, shine kakan Larabawa. Ma'ana lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hijira ya dawo garin Makka tare da mahaifiyarsa, a nan aka haife shi, a nan gurin Maudi'u Bi'iri Zamzam, a nan gurbin rijiyan Zamzam. To a nan ne ta'allama al-arabiyya, ya koyi larabci a gurin Larabawa, saboda ainihin su ba Larabawa ba ne. Su ne ake ce musu al-arabu al-ariba, Larabawan da suka koyi larabci a gurin Larabawan da suke asalin wato al-arabul kullasul awwaluna. To sai ta dawo jikin Annabi Ismail. Ajaibu da wannan hasken ya bayyana a jikin Annabi Ismail shine lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafarki cewa yana yanka ɗansa Annabi Ismail. Zai zo ya nafaza wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala, dama mafarkin annabawa gaskiya ne, ya kama shi dai yanka shi, sai Allah ya fanshe shi, wa fadainahu bi zibhin azimin. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta ɗauko mana wannan hasken nan na Annabi Muhammad, bayan daga jikin Annabi Ibrahim ya dawo jikin Annabi Ismailu, daga jikin Annabi Ismailu ya taratsawa cikin tsatso da mahaifa masu tsarki har ya taho kan Adnanu.
Wanda in an ɗauki nasaban Adnanu yana tafiya zuwa ga har Annabi Ibrahim. Wasu suka ce tsakanin Adnanu da Annabi Ibrahim mutum 30 ne, amma saboda tarihi yau da gobe ya sa an mammanta waɗansu, ake takaita nasaban manzon Allah daga kan wato Ma'addub ne Adnani. To haka wannan hasken ya ta gangarowa yana shigowa jikin zarata, shine summa lam yazal Allah ta'ala yanquluni min al-aslabil karimati. Daga nan Allah bai gushe ba yana ta ɗauko wannan hasken nan nawa min al-aslabil karimati, daga tsatso masu karamci na maza kenan, wal arhami at-tahirati, da kuma aslabul karima a nan shine ana nufin tsatson namijin da bai taɓa kusantan wata mata da sunan zina ba ko wani abu na fasikanci irin na jahiliya. In an ce al'arhamu ɗahira, mahaifa masu tsarki a nan abin da ake nufi mahaifan da wani ƙazancaccen maniyyi bai taɓa shiga cikinsa ba. To su ne Allah ya zaɓe su ya ƙaddara musu ɗaukan wannan hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah na ta haka da ni, yana ta intiƙali da ni, tunqalu min salibin ila rahimin iza madha alamun ba da dabaqun. Yace shine hatta akhrajaini min abwayya, har Allah ya fitar da ni tsakanin iyayen nan nawa guda biyu, Sayyidatuna Amina bint Wahb da kuma Sayyiduna Abdullah ibn Abdul Muttalib, wanda duk zamanin da aka zo dukkanin wanda nuraniyan manzon Allah ta biyo ta jikinsa ta tsatsonsa ko kuma ya biyo ta mahaifar wata mata, a wannan zamanin baki ɗaya babu waɗansu mutane masu daraja kamar su, kuma da ka samu a zamanin su ne shugabannin wannan zamanin nan nasu. Lokacin da hasken ya zo jikin Sayyidina Abdul Muttalib, kakan manzon Allah, mahaifin Sayyidina Abdullahi kenan, kakan annabi na ɗaya, lokacin a zamaninsa ba wani jagora mutum nagari kamansa wanda shine shugaban Larabawa a wannan lokacin, duk abin da ake gudanarwa a garin Makka. Haka lokacin da yake jikin Kilabu, lokacin da yake jikin Murra, lokacin da yake jikin Hashim, lokacin da yake jikin Abdumanafin, to dukkanin wanda wannan hasken ta biyo jikinsa daga cikin al-ajdad rijalan wa nisa'an, to da ka samu a zamaninsa ba nagartaccen dattijo kamansa. To haka da aka zo zamanin Sayyidina Amina, Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi, sai da Allah ya zaba duk cikin maza babu rajulan afifan za siyanatin wa dinin wa muru'atin kaman Sayyidina Abdullahi, sai Allah ya zaɓe shi. Haka a mata babu mar'atin afifatin zati siyanatin wa muru'atin wa iffatin kaman Sayyidatuna Amina, sai Allah ya zaɓo su, su guda biyun nan su ne Allah ya kaddara daga jikinsu wannan nuraniyan da ta bayyana a alamul ajsadi, alamul iyani. To su suka ɗauko wannan hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga tsatson Sayyidina Abdullahi ya sauka zuwa ga mahaifar Sayyidatuna Amina, ya ƙara wata 2 a duniya ya koma zuwa ga Allah, dan a nuna maka cewa iya aikin da Sayyidina Abdullahi yayi shine ya ɗauko wannan hasken nan na manzon Allah, sa'annan kuma ya sanya shi cikin mahaifa mai tsarki, sa'annan Sayyidatuna Amina kuma ta kawo mana shi zuwa ga wannan duniya din mai albarka. Saboda haka babu iyaye masu daraja a duniya kamar iyayen Annabi Muhammad. Duk abin da ka gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake zaba masa, shi ya zaba masa iyaye nagari, ya zaba masa ƴaƴa nagari, ya zaba masa sahabbai nagari, sa'annan ya zaba masa mata nagari, ya zaba masa garin da yake kowane gari daraja shine Makka da Madina. Shine hatta akhrajani min abwayya, har Allah ya fitar da ni daga cikin iyayen nan na guda biyu. Lam yaltaqiya ala sifahin qattu, wannan iyayen nan nawa tun daga kan Adamu wa Hawwa'u ila abi wa ummi, lam yaltaqiya, ba a taɓa samun wato su biyunsu a wannan zamanin sun taɓa haɗuwa ala sifahin akan wani abu na wauta. In an ce asifa shine amrul jahiliya, wani abu na al'amari wanda ake aikata shi a zamanin jahiliya na wauta, na wani abu wanda ya saɓawa Allah, ya saɓawa tafarkin addinin musulunci, to iyayena ba su taɓa haɗuwa akan wannan ba kaɗɗun ko da ɗai, inji Annabi Muhammadu. To tun a wannan matakin Allah ya yi isma wa manzan Allah daga dukkanin wannan abubuwa. Haka bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarunsa irin na ƙuruciya kafin a bashi annabta, to Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aikata wani abu wanda ya shafi al'amarin jahiliya ba. Falam yashrab kamran, bai taɓa shan giya ba. Walam yasjud li sanamin, bai taɓa sujjada wa gunki ba. Ma kadhaba qattun, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa aikata wani abu wanda da aka kawo a soki shakhsiyan manzon Allah ba, saboda Allah ya riga da ya ga ba shi isma, wallahu ya'simuka minan nasi. To shine Hatta akhrajani min abwayya lam yaltaqi ala sifahin qattun, har Allah ya fitar da ni tsakanin iyayen nan na guda biyu, ba su taba haɗuwa akan wani abu wanda yake wato na wauta ba. Wa yashhadu bi sihhati hadha al-kabar shi'r al-Abbas al-mashhur fi madhi an-nabi. Waƙan nan da Sayyiduna Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wan Sayyiduna Abdullahi, ya taɓa shirya wani waƙa wa'insu ƙasida wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana yaban manzon Allah da waɗannan waƙoƙin nan nasa. Yana cewa: min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yuksafu alwaraqu, summa habatta albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu, bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu, tunqalu min salibin ila rahimin iza mada alamun ba da tabaqun. Sayyiduna al-Abbas yana yaban Annabi, yana cewa: min qabli tibta fi zilali wa fi mustawda'in hausi yuksafu alwaraqu. Ya Rasulullahi, wannan hasken nan naka, wato tun kafin a halicci wannan duniyan, Allah ya lulluɓe shi a cikin waɗansu inuwa da wasu zukatan mazaje. Wa fi mustawda'in haisu yuksafu alwaraqu, summa habatta albilada la basharun. Sa'annan Allah da zai kawo ka wannan duniyan nan, ya kawo ka ta tsatsan Annabi Adamu. La basharun anta wala mudgatun wala alaqun, bal nudufatun mudahharun tarkabu safina. Allah ya tsarkake ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biyo da kai ta tsatsan waɗannan annabawa din. Aljama nasarun wa ahla wal garqu tunqalu min salibin ila rahimin, ana ɗauko ka daga wannan tsatsan zuwa ga wannan mahaifan. Iza maza alamun ba tabakun, in wannan alam din ya shuɗe, wani alam ya bayyana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Allah ya kawo mana shi. Wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u. Annabi ya bayyana wa halitta shi karimu ne, mai girma ne, min karimin, daga mai girma, wanda aba'uhu, iyayensa baki ɗaya, kurama'un, su ma dukkan su masu girma ne. To shine al-Hafiz al-Muhaddis Shamsuddin Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, babban malamin hadisin nan, Hafiz, yake faɗa mana a cikin wasu baitotinsa, yana cewa: hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba'uhu al-amjadu saunan lismihi, taraku sifaha falam yusibhum arahu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Yana cewa: hafizal ilahu karamatan li Muhammadin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye karama, ya kiyaye matsayi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aba'uhul amjad, wannan duk iyayen nan nasa zarata gwaraza ne baki ɗaya. Allah ya yi hakan ne saunan lismihi, domin ya kiyaye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taraku sifaha falam yusibhum arahu, iyayen nan nasa dukka ba wani abun da ya shafi tsaraici wanda ya same su. Falam yusibhum arahu, ba wani abu na tsaraicin zamani wanda ya shafe su ko na wauta. Min adamin wa ila abihi wa ummihi, tun daga Annabi Adamu har izuwa ga mahaifinsa, har izuwa ga mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zamana Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ya ɗaukaka iyayensa wanda ba a san iyayen nan nasa ba sai da su. Wani mai hikima na cewa: wa kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnanu. Yace so da yawa zaka ga wani ɗa da ta sanadiyyansa iyayensa da kakanninsa suke ɗaukaka, wanda ba a san kakannin ba, ba a san iyayen ba sai ta sanadiyyansa. Shine ce kama ala bi rasulillahi adnanu, kaman yanda Adnanu ya ɗaukaka ne ta sanadiyyan manzon Allah, saboda hasken Annabi ya biyo ta tsatsansa, shi yasa ambatansa ya zamana mukhalladan fit tarihi, ya tabbata a tarihi. Wani mai hikima yana cewa: wa in yaku abun fa in yaku ibnun aw abun bibnihi kad ala fa anta alladhi ya'lu bika al-abu wal jaddu. Yace in wani wato ya zo ya ɗaukaka sabida ɗansa ko sabida mahaifinsa, to fa anta allazi ya'lu bika al-abu wal jaddu, kai ne wanda da baba da kaka duk suna ɗaukaka ne ta sanadiyanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine wa yashhadu bi sihhati hadha al-kabar shi'rul Abbas, waƙan na Sayyiduna al-Abbas radiyallahu anhu, shi yake mana shaida wato akan wannan tsarki na nasaban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wannan kasida nasa da ya rera ta min qabli hadith fi zilal wa fi mustada'in haythu yuksafu alwaraqu thumma habatta albilad la basharun anta wala mudgatun wala atal wala alaqun mutahharun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharqu tunqalu min salibin ila rahimin idza madha alamun ba da tabaqun. Wannan shine ƙarshen wannan fasali namu mai albarka. Wa amma ma tad'u daruratu al-hayati ilayhi mimma faddalnahu fa ala salasi adrubin.
Yace abin da darura ta rayuwa na yau da gobe kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam take kira zuwa gare shi, ya ce to adrubi uku ne, mun raba shi gida gida guda uku. Shine Imam al-Busairi yake faɗa mana, wato warawadatu al-jibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami wa akkadat zuhudahu fiha daruratahu inna ad-darurata la ta'du 'ala al-ismi fa kayfa tad'u ila ad-dunya darurata man lawla lam tukhraj ad-dunya min al-'adami sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi rayuwarsa ta duniya baki ɗaya ta ta'allaka ne a iya abin da wato kuta yaubin abincin ranan. Shi yasa Annabi la yabitu inda hu dirhamun wala dinarun, dirhami ko dinari bai taba kwana a gurin manzan Allah ko kuma ya ajiye abincin gobe ba, saboda shi kawai yana rayuwa ne rayuwan yau sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi yake. To shi yasa rayuwarsa ta duniya ta zama wata irin rayuwa ce wanda ba taɓa rayuwa kwatankwacin ta ba sallallahu alaihi wasallam. Warawadathu aljibalu shummu min zahabin, duwatsu manya manya suna bin manzan Allah suna cewa ya Rasulullahi ka taɓa mu mu zama zinare. An nafsihi, suna neman Annabi da kansu, amma fa araha ayyama shamami, Annabi ya kawar mata da kai matuƙar kawar da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kana so na yi ka annabi basarake ko kuma annabi mai kuɗi ko kuma annabi bawa? Annabi ya ce Allah na zaɓi ka yi ni annabi bawa sallallahu alaihi wasallama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wannan duniya din, yau a ci abinci a gidansa, gobe ba a ci abinci a gidansa ba. Wata rana ma sai an yi rance za a ci abincin a gidansa. To dukkanin wannan wani hikima ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake karantar da mu shi, amma ta cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine yake faɗa mana wa kaifa tad'u ila dunya, wato yake cewa wato warawadatul jibalu shumu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami wa akkadat zuhudahu fiha daruratahu. Abinda ya akkada gudun duniyan manzon Allah a cikin duniya shine lalura irin ta rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama dole ma ya guji duniya, baya neman ta. Falam yahfal bid dunya wala bi zakarifiha wala bi hudamiha walam yajma'aha walam ya'khudha ala bali. Inna darurata la ta'du ala al-ismi, ita wannan lalura din ba ta ƙetare iyakan wanda yake shi ma'asumi ne, Allah ya bashi isma, yana tsakanin wani katanga ne wanda ba yanda za a yi wata naƙisa ta ƙetare wannan katangan ta je ta same shi. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya yi shi. Sai ce to fa kaifa tad'u ila dunya darurata man laula lam tukhraj ad-dunya min al-adami, yaya ne ma zaka ke kira zuwa ga duniya lalurin wanda man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami, wanda da ba dan shi ba da ba a fitar da duniya daga babu ba. Allah ya samar da duniya ne domin sa, domin ya nuna wa halittu matsayinsa. Ya zama ne shine illatul wujudi wasababul a'zam li kulli mawjudin, shine illatul wujudi, samar da samamu da duk Allah yayi, Allah ya samar da su ne dan ya nuna musu wata girma da martaba irin na manzan Allah. Shine as-sababul a'zam li kulli mawjudin. Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, nabiyyuna al-amiru nahi fala ahadun abarra fil qawli la minhu wa la na'ami, wal habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwal muttahami, da'a ila Allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghayra munsarimi, faqa an-nabiyina fi kalkin wa fi kulukin ولم يدانوه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. Imam al-Busairi ya ci gaba da faɗa mana cewa wannan annabin nan sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya turo shi ya zama rahama wa talikai baki ɗaya, rahmatan lil alamin. Sa'annan shine sayyidul kaunaini wasaqalaini, shine shugaban kasantattu kuma shine shugaban nauyaya, shugaban aljani da mutane, shugaban duniya da lahira. Wal fariqaini min urbin wa min ajami. Nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abarra fil qawli la minhu wala na'ami, da'a ila Allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bi hablin ghayra munsarimi. Yayi kira a zo abi Allah, wanda suka riƙe igiyan manzon Allah sun riƙe alhablul matini, sun riƙe al'urwatul wusqa sallallahu alaihi wasallama. Fakan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, ya fifici annabawa gurin halittan jikinsa da kuma ɗabi'unsa.
Walam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Wallahi kaga annabawan nan ba su yi kusa da manzon Allah gurin ilimi ko gurin karamci ba, suna iktibasi ne, suna iltimasi daga gurin manzon Allah. Ai wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Ai kaga duk annabawan nan iltimasi suke a gurin manzon Allah, shine al-baharul muhiti. Alimma ala al-baharil muhiti wa tatruka sawaqi la tujdi zama'an liman shaka. Fa a'ani habiballahi taha Muhammadin Abul Qasim al-hadi liman qad tanassaka. Shi al-baharul muhiti ne. To al-baharul muhitin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin annabawa da wanda suke koma bayan su da sauran halitta, duk wannan kogin ake zuwa ake kamfata daga albaharul muhiti nasa. Wannan babban kogi wanda take maliya ne. Albarkil asta'i bi muzunil arbahil mali'ati li kulli muta'arrijin min albuhuri wal awani. Duk wanda ya zo da ƙwarya, da wanda ya zo da randa, da wanda ya zo da moda, to kamfata yake daga cikin wannan baharul muhiti na manzon Allah. Kuma wannan albahar din baya karewa, duk abin da bawa ya kamfata ya kamfata, to dai bar wannan kogin a yanda yake ne, saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Wannan wa ma indallahi baqin nan sirri ne na wannan rahmaniyyan nan, wannan kogin nan na rahaman manzon Allah, ainur rahmatir rabbaniyyati sallallahu alaihi wasallama. Garfan min albahari, in dan adam ya zo ya kamfata daga wannan babban tafki na manzon Allah, to bai wuce garfan min albahri, mutum ne ya sa moɗa ya kamfaci ruwa a kogi ba, ko kuma aurashfan min diyami, bai wuce mutum ya sa bakinsa ya tsotsi ruwan sama ba. To kaga wannan baka rige shi da komi ba. To haka duk wanda ya zo ya karɓa daga gurin annabi, to dama ya karɓa ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Din shi annabi wai usimu amwalal ilahi wai usidu, kayan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke rarrabawa. Innamallahu huwal mudi wa ana alqasimu, Allah shi ke bayarwa, ni kuma ni ke raba kayan Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya ce wannan fasali adrubi uku ne. Darbul fadl fi qillatihi wa darbul fadl fi kasratihi wa darbun taktalifu al ahwalu fi. Da ai magana game da abubuwan da karanta su shine falala, akwai wanda yawan su kuma shine falala, akwai kuma wanda taktaliful ahwalu fihi, yawantawa da karantawa wani lokaci shi yake zama falala. To wannan fasali zai mana bayani ne game da iffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana game da kamewan manzon Allah gurin wato gudanar da rayuwa irin ta duniya. Misali a ce maka shan ruwansa, cin abincinsa, baccinsa, to yaya annabi yake gurin yin waɗannan abubuwa ɗin? Shin na annabi ɗaya yake da na sauran mutane? Ba ɗaya yake da sauran mutane ba. Ana so a nuna maka yadda annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake gudanar da irin wannan rayuwa tasa ta duniya ɗin. Haddasana Abu Ali as-Sadafi al-Hafiz bi qira'ati alayhi qala حدثنا أبو الفضل الأصفهاني قال حدثنا أبو نعيم الحافظ قال حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا أبو بكر بن سهل قال حدثنا عبد الله بن صالح حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقداد بن معدي كرب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه. Dan adam bai taba cika wata ƙwarya ta sharri kaman dan adam ya take ya cika cikinsa ba. Shine mafi ƙwaryan sharrin da dan adam bai cika. Hasbu ibn adama ukulatun yuqimna bihi sulbahu, ko kuma hasbu ibn adama luqaimatin, ya ishi dan adam ɗan waɗansu lomomi wanda yuqimna sulbahu, wanda za su tsayar masa da ƙashin bayansa. In dan adam ya ci wannan ya wadatar masa. Fa in kana la mahalata fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi. In babu makawa he ka cika cikin ka, to ka kasa cikin naka gida uku, ɗaya cikin kashi uku ka ci abinci, ɗaya cikin kashi uku ka sha ruwa, ɗayan kuma ka bar shi wa yin numfashi. To aka ce likitocin duniya da suka ƙara nazarin su baki ɗaya kaf, babu abin da yake almuhafazatu ala sihhatil adamiyya, abin da yake ba da kula game da lafiyan ɗan adam kamar wannan tsarin cin abincin da manzon Allah ya ba da shi din. Sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi. Sun ƙara nazarin su akai, sun tabbatar wannan manhajin nan da annabi ya ɗaura bayi akai shine abin da yake ba da a wato almuhafazatu ala sihhati albadaniya, abin da yake ba da kulawa wa lafiyan jikin ɗan adam.
Haka dukkanin hadisan manzon Allah da yake magana game da shan ruwa, game da kwanciya bacci, game da tafiya, game da zama, game da tashi, duk wasu abubuwa ne wanda sun ta'allaka da siha bashariya, ma'ana lafiyan ɗan adam. In ɗan adam yayi mulazaman waɗannan shawarwari na hadisan manzon Allah, to ɗan adam zai zauna cikin lafiya, zai zauna cikin ƙoshin lafiya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai raba shi da fitintunu da cututtuka irin na zamani wanda ake fama da su. To wannan kenan. To in muka duba nan gurin maganan cin abinci, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi karanta cin abinci. Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cin abinci har ya cika cikin sa ya ƙoshi da wannan abincin ba. Yana cin iya mujarradin abin da zai toshe yunwa ne. Kuma Annabi baya cin abinci sai na da buƙatan cin abinci. A lokacin Annabi yake cin abinci. To aka ce duk mutumin da zai kula da wannan ba zai ci abinci ba sai lokacin da bukatan cin abincin ta same shi, to zai samu haƙiƙanin tabbataccen lafiya, saboda bai ci wato ma akala ala shaba'i, bai ci abinci bayan ya ƙoshi ba, sai lokacin da jikinsa take bukatan abincin, to a lokacin zai bata. To sai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta cin abinci. Inda a ci abinci Annabi daga yayi loma ɗaya zuwa biyu zuwa uku, Annabi zai cire hannunsa sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya ishe shi. Ma yuqimu bihi sulbahu, abin da kawai Annabi zai tsayar da jikinsa, to shine Annabi kawai yake ci. Fashadda min sagabin ahsha'ahu wadawa tahta alhijarati kashhan mutraf al'atami. Annabi saboda yunwa ma yakan ɗauki dutse ya daura a cikin sa sallallahu alaihi wasallama domin ya samu tsayuwa da ƙarfi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha tace jaririn wata yana fitowa ya faɗi, wani ya fito ya faɗi, wa ma yuqadu fi baitin min buyuti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aljamra. Babu abin da ake hurawa na garwashi na dafa wani abinci a gidan manzon Allah. Tace ma huwa illa al-aswadani, ba abin da ake ci a gidan manzon Allah sai baƙaƙe guda biyu, alma'u wat tamru, ruwa ne da dabino kawai ake ci a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ولأن كثرة النوم من كثرة الأكل والشرب, abin da yake kawo yawan bacci, yawan cin abinci da yawan shan ruwa, shi yake kawo wa ɗan adam yawan bacci. Qala Sufyanu Sauri bi qillati at-ta'ami yumlaku sahrul layl. Sufyanu Sauri yake cewa da karanta cin abinci ne ɗan adam yake iya mallakan saharul layli. Ɗan adam ya take cikinsa da abinci, ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa ya ƙoshi, to a lokacin babu abin da ɗan adam yake buƙata banda arraha, hutu. Sai kawai ɗan adam ya kwanta ya ta yin bacci, ya ta yin bacci, ba shi zai sake tashi ba sai lokacin da zai tashi kuma ya sake cin abinci. To kaga in an tafi a irin wannan tsari, babu bambanci tsakanin rayuwar ɗan adam da dabba. Ya ci abinci, ya sha ruwa, ya ƙoshi, ya kwanta, ya huta, ya tashi, ya yi jima'i, shi kenan. Kaga ba bambanci tsakanin hayatul adamiyya da kuma hayatul bahimiyya. To in ka ci abinci da yawa, da ka sha ruwa da yawa. In ka sha ruwa da yawa, da ka so ka huta da yawa. In ka yi wannan baccin nan da yawa, aka ce babu abin da yake tara majinawa kwakwalwan ɗan adam ma kaman cin abinci da shan ruwa da yawa. Sai zaman ɗan adam ya zama kawai jaki, bai fahimtan karatu ma, ya zama balidi. Dan akwai hadisin Annabi da yake cewa albidinatu tuzhibul fi'nata, mutum ya take cikinsa da abinci, to wannan abin yana tafiyar da basira da kaifin hankali irin na ɗan adam. To shine biqillati at-ta'ami yumlaku sahrul layl. Sufyanu Sauri yake cewa ta hanyar karanta cin abinci ne ɗan adam yake iya mallakan hana idansa bacci da daddare. In dai kana so ka hana idanka bacci da daddare, to ka bawa kanka abinci ɗan kaɗan. Amma in ka bata abinci da yawa, to ba za ka iya mallakan idanunka ba, sai dai idanun su mallake ka. Wa qala ba'd as-salafi, shashi magabata suke cewa la ta'kulu kasiran fatashrabu kasiran, kada ku ci abinci da yawa, shi dai sa ku sha ruwa da yawa. Fatarqadu kasiran, in kun sha ruwa da yawa kuma shi dai sa ku yi bacci da yawa. In kun yi bacci da yawa kuma fataksaru kasiran, sai ku yi asara da yawa. Wannan shi yake haifar da wannan. Cin abinci da yawa shi dai haifar maka shan ruwa da yawa, shan ruwa da yawa shi dai haifar maka da bacci da yawa, yin bacci da yawa shi dai haifar maka da yin asara mai yawa. Shine la ta'kulu kasiran fatashrabu kasiran fatarqadu kasiran fataksaru kasiran. Kar ku ci abinci da yawa, ku sha ruwa da yawa, ku yi bacci da yawa, sa'an nan ku yi asara da yawa. Wa qad ruwiya annahu sallallahu alaihi wa sallama annahu kana ahabbu at-ta'ami ilayhi ma kana ala dafafin ay kasratil aidi. An rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi soyuwan abinci a gurinsa shine ma kana ala dafafin, abincin da aka taru aka ci da yawa, ai kasratil aidi, hannun dan adam suka yawa akan wannan abincin, to Annabi ya fi son wannan abincin. Shi yasa Annabi baya kassasewa ya ci abinci shi kaɗansa.
La ya'kulu at-ta'ama wahdahu, annabi bai cin abinci shi kaɗansa, ya'kulu at-ta'amata ne fil jama'ati ma'al abidi wal ashabi, tare da sahabbansa da bayi ake taruwa a ci abinci. Shi yasa aka ce babban fantekan da annabi yake cin abinci a cikinsa mutum guda huɗu ne suke ɗaukowa saboda girmansa, sai a zo a saka a ci abinci tare da manzon Allah. In ana cin abincin annabi da yayi loma ɗaya zuwa biyu zuwa uku, annabi zai cire hannunsa ya ishe shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ƙara mata yadda take cewa lam yamtali jawfun nabi sallallahu alaihi wa sallama shaba'an qattun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikinsa bai taɓa cika ta hanyar ƙoshi ba, wai ya ci abinci ya ci abinci ya take cikinsa ya ƙoshi, tace cikin manzo Allah bai taɓa cika ba har ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala tun da yake a duniya. Wa annahu kana fi ahlihi la yas'aluhum ta'aman, annabi kuma ina cikin iyalansa baya tambayan su abinci. Annabi bai taɓa dawowa gida ce ina abinci na ba, me yasa ba ku sa mun abinci ba, ina roban abinci na ke, annabi bai taɓa tambayan haka ba. Wala ya tahashahu, kuma sa'an nan annabi bai taɓa tahashi na abinci, ma'ana sha'awan wani nau'i na abinci, annabi ya zo ce yana sha'awan abinci kaza a bashi wannan abincin, annabi bai taɓa ba. In at'amuhu akala wa ma at'amuhu qablu wa ma at'amuhu qabila wa ma saqawhu shariba. In annabi ya dawo gida in sun bashi abinci annabi zai karɓa ya ci. Idan ba su bashi abinci ba annabi ba zai tambaya ina abincinsa ba. Wa ma saqawhu shariba, duk abin da suka bashi na abinci ko kuma na abin sha annabi zai karɓa wannan abin ya sha. Kuma sa'an nan annabi wa ma zamma ta'amun qattun, annabi bai taba zagin wani abinci ko ya aibanta wannan abincin ba. In zai ci shi to annabi zai ci ne kawai, in ba zai ci ba kuma annabi zai bar shi ne, kuma duk abin da aka bashi annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓa. Aka ce Nana Fadima ta taba kawo hadiyyan masa wa annabi sallallahu alaihi wasallama, irin gutsurarrun kubuzu sha'ir aka kawo mata. Da aka kawo mata har ta zauna za ta ci, sai ta gagara ci. Sai ta tashi sai ta ɗauko sai ta taho da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta zo ta samu annabi ta ce ya rasulullahi hadiyyan masa ne aka kawo mini. Har na zauna zan ci sai na ji ya rasulullahi ba zan iya ci ba, ban san halin da kake ciki ba. Annabi ya daga kai ya kalli Nana Fadima ya ce ya Fadima ta binti Muhammadin, ya Fadima yar manzon Allah, wallahi wannan shine abincin da zai shiga bakin mahaifinki sama da kwana 3 ban ci abinci ba sai yau. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake gurin dukkanin abin da ma tad'u ilaihi daruratu hayatil insan, abin da lalurin rayuwar dan adam na yau da gobe take buƙata, to shi na manzon Allah ya bambanta da na kowa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon kwaikwayon ɗabi'an manzon Allah, Allah ka ba mu ikon masala rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sa mu ga annabi Muhammadu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته وارزقنا صحبته واسقنا من حوضه وأمنا على سنته واحشرنا في زمرته وأدخلنا في شفاعته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله أمانة هوتنا.